Da iri wajen tasarrufi. Wa qala Allah ta'ala: wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'af. Sun zo suna tambayan ka ya Rasulullah cewa an ce su ciyar, wa anfiqu mimma razaqnakum, to me za su ciyar? Ma za yunfiquna, me abin da za su ciyar? Allah ta'ala ya ce qul al'af, ka gaya musu ƙari abin da ya karu akan bukatarsu. Ay al-fadl, mana ƙari, alladhi yashul i'ta'uhu, wanda dama ba da shi yana da sauƙi, abin da ya zama ƙari akan bukatarka ka ba da shi a abu ne mai sauƙi. Ay tu'tuna afwa amwalikum, abin da ake nufi shine ku ba da ragowa ko ƙari ko ɗoriya akan abin da kuke da shi na dukiyarku. Fatasaddaquna bima fadala min aqwatikum, abin da ya karu akan abincinku bayan kun ci ko kafin ba ku ci, ƙarin buƙatar ku ku bayar. Wa aqwati iyalikum, abincin ku ku da abincin iyalinku. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عمر بن حفص التاجر قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن عمر بن بكير بن الحارث الكوفي قال أخبرنا وكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى. Mafificiyar sadaka ita ce wadda mutum bayan ya biya bukatunsa da nauyin, ya sauke nauyin da yake wuyansa, ya bayar. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, hannun da yake bayarwa yafi hannun da yake karɓa. Wabda biman ta'ulu, in zaka ba da sadaka ka fara da waɗanda suke kusa da kai, har waɗanda ma suke kana ɗaukan nauyin su, ko waɗanda suke cikin iyalanka. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الصدقة عن ظهر غنى، واليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تؤول. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد من طريق أبي هريرة، وأخرجه مسلم من رواية حكيم بن حزام. قوله خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى، da ya ce mafificiyar sadakar ita ce wacce aka bayar da ita bayan wadatuwa, ai ginan ya tamiduhu, wadatan da zai abin da zai dogara da shi, wa yastazharu bihi ala nawa'ib allati tanubuhu, har ma ƙarin abin da zai ajiye tanadi saboda abin da zai je ya zo. Kama qala fi riwayatin ukhra an Abi Huraira, kama yanda ya zo a wata riwayar daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: inna khayra sadaqati ma taraka ginan. Ce mafificiyar sadaka ita ce wacce aka yi ta kuma mutum ya ci gaba da zama a cikin wadata, ba ya yi ta ya talauce ba. Yani khairu ma tasaddaqta bihi al-fadlu an quti iyalika wa kifayati. Mafificin sadakar da kai ita ce wacce kai ƙarin abin da kai da ƙarin abin da yake ƙari ɗoriya akan abin da yake na abincinka da abincin iyalinka. Qala Ibn Abbas fi qawlihi azza wa jal, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ya ce dangane da faɗin Allah ta'ala da yake cewa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'af, da suna tambaya dangane da abin da za su ciyar, ya ce ku ba da abin da ya ɗoriya akan abin buƙatar ku na yau da kullum. Ai ma aghnaita bihi min man a'taita anil mas'ala, abin da yake kai baka da bukatansa ko nauyin da yake wuyanka baya bukatansa dangane da kai ko iyalinka, saboda ka sai ka ba da shi. Yuridu ijzal al-ata wal ikthar min, wanda yana nufin mutum ya bayar da abin da Allah ya hore masa da abin da ya doriya, kuma wannan zai sa ya yawaita bayarwa. Wal awwal aula, wasu suka ce amma wancan fassaran yafi wanda aka fassara da farko, shine al'afu, abin da ya ragu akan ƙarin buƙatar mutum. Qala rahimahullah: wa qad ruwiya fi ar-rukhsati fi al-khuruj 'an al-mal عن أبي هريرة أنه قال: يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟ قال: جهد المقيم. Ce ai akwai nassin da ya nuna cewa din ko da mutum ɗan kaɗan ne da shi zai iya ya bayar.
Ko da bai gama wadatuwa ba, yana iya ya bayar, kamar yadda ya zo hadisi daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi cewa wace sadaka ce mafificiya, ayyu sadaqati afdalu, wace sadaka ce mafificiya? Qala juhdul muqil, shine ƙoƙarin mai dan kadan, wanda yake dan kadan ne da shi, sai kuma duk da haka ya kuge ya ɗauka ya bayar. وروى عمر رضي الله عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarnin mi sadaka. Fajitu bi nisfi mali, wata rana manzo sallallahu ya ce a kawo sadaka, wata buƙatar sadaka ta taso, za a yi wani abu da ya shafi addinin musulunci. Fajitu bi nisfi mali, da na koma gida da abin da na mallaka na dukiya, ga ba ana nufin na da gidansa da tufafinsa da abin da yake da shi na tsaba kuɗi. Sai fajitu bi nisfi mali, sai na zo da rabin dukiyar da nake da ita, na raba biyu, na ɗauko rabi na kawo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma abqaita li ahlika? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to me ka bar wa iyalanka kuma da ka kawo wannan? Qultu mithlahu, sai na ce ai na ban musu kwatankwacin sa, raba biyu na yi, na ɗauko rabi na kawo, na kuma ban musu rabi. Qala wa ata Abubakar bi kulli ma indahu, amma Abubakar Siddiq da ya je jakan gaba ɗaya ɗauko. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ma abqaita li ahlika, to kai kuma me ka bar wa iyalanka? Qala abqaitu lahum Allah wa rasulahu, sai na ban musu Allah da manzansa. Qultu, Umar bin Khattab ne yake rawaito hadisi ai ko, sai ya ce yana zaune, dama ya riga zuwa, an ce musu kai me ka bar wa iyalinka? Yace rabawa biyu na kawo rabi. Yace to yana zaune yana jira Abubakar Siddiq ya zo. Duk abin da aka ce Abubakar shine a gaba, shine ya wuce shi, to yanzu bari mu gani. Yana zaune, qultu, sai aka zace to kai me ka bar musu? Yace Allahu Allahu wa rasulu, Allah da manzansa. Qultu, Umar ya ce la usabiquka ila shay'in abadan, na sallama, daga yau ba zan sake yin wani tsere da kai ba. Idan ni ina ganin ƙarshen abin da zan iya kaiwa a raba biyun ɗauko in kawo rabi, ina na san duk wanda zai je tsakurwa zai kawo, wannan ya je ɗebo sulusi, wannan ya ɗebo rubi, wannan ni na ɗebo nisfi, to sai ga wanda ya ɗebo gaba ɗaya shi ya je kawo. To wannan kuma sai a sallama masa, fadlullahi yutihi man yasha. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce wal ikhtiyaru lirrajuli an yatasaddaqa bil fadli min mali, abin da dai aka fi zaba, abin da yafi a wajen malamai shine mutum yayi sadaka da abin da yake kare akan bukatarsa. Wa yastabqi li nafsihi qutan lima yakhafu alayhi min fitnati al-faqr, ya ajiye wani abu wanda zai kula da kansa da iyalinsa saboda abin da ake ji masa tsoro na fitinar talauci. Allah ya tsare mu da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari da talauci, yana neman tsari kuma da fitinar talauci. Wata riwayan ta zo min fitna wa a'udhu bika min fitnatil gina wal faqr. Kowanne yana da nasa fitinar. In wadata ce ta zo tana da irin tata fitinar ko? Ga inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Duk wannan ce inna ma utituhu ala ilmin indi, iya kasuwanci na ne, iya tattali na, iya tarawa, iya kaza, iya kaza, iya kaza. To kaga wannan fitinar dukiya kenan ko? In ta zo ita ma tana da fitinanta, in Allah ya hore maka ita sai kai ta addu'a Allah ya kare ka daga fitinarta. In ba haka ba sai ta zo ta raba ka da Allah, sai ka dinga jin kai ma wani ƙaramin abin nan ne. Tunda ai kaga dukiyar za ta sa in ka ce a yi, in ka ce a bari, za a gani mutane suna duba me kake so a yi su yi, me ba ka so su bari. To wannan me zai sa mutum ya ji? Da sai kaga sai mutum ya ringa jin wani abu a zuciya. Min fitnatil gina kenan. In mutum yana da wadata sai ya yi addu'a cewa ya Allah ka tsare ni daga fitinan da take cikin abin da yake na wadata. To fitnatul faqri kuma ita ma tana da yawa, ita ma din tana iya raba ka da Ubangiji madaukakin sarki.
Yace yana daga cikin fitnatul qabri yi wa masu kuɗi hasada. Fitnatul faqri kenan. In kaga wanda yake da shi, kana ta kunci, kana ta jira ka ji cewa wani abu ya zo ya same shi, ko abin da ya samu ɗin nan ashe ma daga waje kaza ne, ashe ma kaza ne, kana ta mutum yana ta riya waɗannan abubuwa a ciki. Wannan fitnatul faqri. Sannan kuma mutum ya je kaskantar da kansa inda bai kamata, bai cancanta, bai halatta masa ya je kaskantar da kansa, wannan ma yana cikin mai fitnatul. Sannan wani lokacin ya mantar da mutum abin da ya kamata ya tuna, ko ya je ya saka shi ya kasa samun nutsuwa abin da ya kamata ya sami nutsuwa. To wannan kaga duk yana cikin fitnatul faqri. To wani lokacin in mutum ya je ya ɗauka ya bayar, sai kuma ya zo ya shiga fitnatul faqri kuma, ko ya khafu alaihi fitnatul faqr kama khafaha ala ghairihi. Wa rubbama yalhaquhu an-nadamu ala ma fa'ala. Wataƙila yana iya zuwa ya ɗau abin ya bayar, ya zo kuma ya zo yana nadamar ya bayar. Fa yabtulu bihi ajruhu aw yabtulu bihi ajruhu, sai zama wannan ya ɓata ladan da ya samu. Wa yabqa kallan ala nasi, ya zama kuma ya zama nauyi akan mutane, kuma shi ya bayar yana da shi, ya je kuma yana roƙo, bai iya yayi haƙuri ya jure ba. To da mutum ya bayar je yana roƙa kuma gware mai gware shi ya riƙe ya amfani da shi ko. ولم ينكر النبي صلى الله عليه وسلم على أبي بكر خروجه من ماله أجمع. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wa Abubakar Siddiq inkarin ya kawo dukiyarsa gaba ɗaya ba. Akwai dalili, akwai abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai masa wannan inkarin ba. Lima alima min quwwati yaqinihi, saboda abin da ya sani na ƙarfin yaqininsa, wa sihhati tawakkulihi, da ingancin tawakkalinsa. Kaga kowa na mu'amala da shi gwargwadon yanda abin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce firra min al-majdumi firarika min al-asad. In ka ga me cutan kuturta ka gudu kamar yadda zaka guje wa zaki. Saboda in imaninka, in ka ga cuta a jikinka zaka ce ka ga wani abin da ya janyo min, to gudu, kar ma wani abu ya zo ya maka wasa da imaninka. Amma in mai imani ne kuma in ce la adwa wala tiyara, ba wata cuta da take iya tashi daga wani waje da kanta ta je ta sami wani. To wannan kaga masu imani ba ruwansu, sai su tsaya, saboda sun san ko da abu ya same su sun sani daga Allah madaukakin sarki ne. Falam yakhaf alaihi alfitna, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya jiwa Abubakar Siddiq tsoron fitinan cewa wani abu zai zo ya taba masa imaninsa. Kama khafa ala ghairihi, kamar yanda zai ya ji tsoronta akan waninsa. Misali Ka'ab da ya zo ya ce dukiyata na, ya ce a'a, ka ɗauki, ka ba da wata, ka ɗauki wata, kar ka ba da gaba ɗaya. Amma Abubakar Siddiq ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san wannan fitinan ba za ta same shi ba. Kuma Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. To kai ma ƙarfin imaninka da Allah madaukakin sarki, Allah yana mu'amala da mutum bisa me? Bisa imaninsa. In ka ɗauka abu ka bayar, insha Allah zai kawo min madadi, zai mai min gurbi. To yanda kai imani sai ga ya mai maka gurbi. Amma in gwada Allah za ka yi, to wanda Allah ba a gwada shi. Ko dai kai imani da shi, ka yi abu a imani, ko kuma ka bari. Amma bari mu gani, to ba yi wa Allah madaukakin sarki haka. Shi sa kaga wani mutum da ya ji irin wannan wa'azin shi, a shi ya yi imani, ya je yana da dirhamin sa ɗaya ɗauka ije bayar sadaka, ya koma kuma ya zauna yana jiran Allah ya zo ya kawo masa madadi. Da dirhami ɗaya bayar, yana jira a kawo masa madadi. A ranan ko sai wani mutum sai ya fitar da sai shi, kaga wannan mutumin tun da muke zaune da shi ba mu taɓa ba shi sadakan nan ba, da Allah ga wannan dirhamin je ka yi masa. To shi dan aiki ya san wannan baya da wani, bai san nawa ake ba, bai san ana ba ma taɓa ba shi ba.
Saboda haka sai ya tsaya guda 10 ne dirhami, sai ya cire biyar ya ɓoye, ya je ya same shi ya ce, "Salama, daman Alhaji ne ce a kawo maka sadaka." Ya ce, "To tsaya." Ya ce, "To." Ya ɗauko ya buɗe ya irga ya ga guda biyar. Ya ce, "Ko dai ba wannan ya ce ka kawo mun ba, ko ba ni ya ce ka kawo ba." Sai ce to, sai sha jinin jikinsa. Sai ce, "Bari in je in tabbatar, kawo." Da ya fito ya je laɓe ya ɗebo rago guda biyar ɗin nan ya maye cikin jakar. Ya dawo ya zo ya ce, "Eh, ashe ba wancan ne naka ba, ka ga naka ne." Ya ce, "To dakata dai." Ya sake buɗe ya ga 10 cif, ya ce, "Wannan ne nawa." To ya tafi ya ce, "Kai, mutumin nan ko aljanu ne suke ba shi labari ne? Ba wanda ya gani ba, ya aka yi san wancan ba nasa ba ne wannan nan?" Sai ya koma ya ce, "Da Allah malam, ya aka yi ka san wancan ba naka ba ne, wannan ne naka?" Ya ce, "Saboda na ba Allah ɗaya, na san mafi ƙarancin abin da zai dawo min da shi 10 ne. To duk abin da na gan shi ƙasa da 10 ba na ba ne. Da na ga 15, na san fadlullahi ne yuti. Amma ƙasa da 10 ba na ba ne. Amma da ya zo 20, 30, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ila 700 dhifin. Allah yana iya kawo 700 ma, duk ko nawa ya kawo sai ya karɓa daga wajen Allah, amma ƙasa da go Allah ba zai maka haka ba. To kaga wannan ƙarfin imani ne. Kuma shi ba gwada Allah yayi ba. Da baya raye ya jira, ce jira nake Allah ya kawo min abin nan. Amin. Amma man tasaddaqa wa ahluhu muhtajuna ilai, amma wanda ya ba da sadaka kuma iyalansa suna buƙata, aw alaihi dainun falaysa lahu dhalika, ko akwai bashi a kansa, to bai kamata yayi haka ba. Kuma ana bin ka bashi, gwara ka je ka biya bashi da ka ba da sadaka. Ana bin ka, iyalanka suna buƙata, gwara ka je ka ciyar da iyalanka da ka ba da sadaka. To amma bashi a nan fa ba ana nufin ana bin ka bashi kana kasuwanci, an kawo kaya ana bin ka ba, ai kai ma ana bin ka bashi. Wannan sai ana ka sadaka 2,000, 5,000, 10,000? A'a, ba wannan ake nufi ba. Wannan zaka ci wannan bashi ne na harkan kasuwanci, ko bashi ne da ka karɓa wani makudan kuɗi da zaka yi wasu abubuwa da su. Wannan duk ba za su hana ka ba da sadaka irin waɗannan ƙanana ƙanana. Sai dai in misali a ce 10,000 ake bin ka bashi, kuma kana da 10,000, ba za ka ɗauka ka bayar 10,000 ba, ka ba da sadaka kuma bayan ana bin ka bashi ba. Sai dai in bashin na wani lokaci ne, in bashi an ce wannan bashin da aka za ka biya ne lokaci kaza, kuma kana da tabbacin ko kana da wani shiri da kai na lokacin in ya zo za ka ɗauki wannan kuɗin ka biya, shi ma wannan ba zai hana ka ka ba da sadaka kafin lokacin ya kai ba.
Sadaka da ake magana. Suna ba da 50, 100. Ita ake magana ko wacce za ka ba mai
Ah, to ba kowa da gwargwadon abin da Allah ya hore masa ba. In an ce sadaka ɗin ita ana maganan wannan 50, 100 ɗin, ana maganan 10,000, 100,000, ana maganan miliyan 10, miliyan 100 ma an kana da ita. Kowa da gwargwadon ikonsa. Yanzu wani da baka gani, ya ce yanzu wani da zai ba da 50 ɗin, ka san nawa ne da shi? Kuma har yanzu ɗin akwai wanda in ka ba shi 50 ɗin, buƙatarsa ta 50 ɗin ce, ko buƙatarsa ta 100 ɗin ce. Zai wannan 50 ɗin ko 100 ɗin za ta yi masa wani abu wanda zai zama ya amfana da shi. Wa ada'u ad-dayn wal infaq ala al-ahli aula, mutum ya biya bashi ko ya ciyar da iyalinsa ya fi, illa an yakuna ma'rufan bis sabr, sai dai in wanda aka san shi ne cewa mai dagiya ne, mai jajirci, yana yin ithari irin halin Ansarawa. Wa yu'thir ala nafsihi walau kana bihi khasasa, sai ya fifita wani a kansa ko da shi yana da matuƙar buƙata, ka fi'li Abi Bakrin, kamar abin da Abi Bakr Siddiq yayi. Wa kadhalika athara al-ansaru al-muhajirin, haka nan Ansarawa suka yi, suna buƙata amma suka ɗauka suka ce ga ƴan uwanmu nan sun fi mu buƙata, sai suka ba su. Fa athna Allahu alaihim bi qawlihi, shi sa Ubangiji ta'ala yayi musu jinjina da faɗinsa da ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wasu mutane ne da suke fifita ƴan uwansu ko da su suna da buƙatar wannan abin. Wa hiya alhajatu wal faqr, su ne ko da suna da buƙata, suna da talaucin abin, amma sai su ɗauka kuma su bawa ƴan uwansu. Qala akhbarana عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك أن عبد الله بن كعب قال سمعت كعب بن مالك، baban sa kenan ko, yuhaddithu hina takhallafa an qissati Tabuk, yana ba da labari lokacin da bai je yaƙin Tabuka ba, sananne kissa ko. Qala qultu ya Rasulullah, lokacin da tuban su ya zo, nace ya ma'aikin Allah, inna min taubati, ya daga cikin godiyar da zan yi wa Allah a tubana, an akhla min mali, zan ba da dukiyata gaba ɗaya sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, zan ba da shi sadaka ga Allah da manzansa. Qala amsika alayka ba'da malika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka dai sadaka dan nuna godiyarka ga Allah madaukakin sarki saboda wannan abin da ka samu na tuban da Allah ya yi maka bayan irin kangin da ka shiga na tashin hankali. Yace ina zuwa in sallama, an kurawa bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ido na gani ya amsa, ya motsa bakinsa ko bai motsa ba. Sai in ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai motsa bakinsa ba. In zo wajen mutane in musu sallama su ƙi amsa sallama, in zauna wai dan sami dan ɗebe kewa, shikenan sun tashi daga hira. Sai wanda ya tashi yana, wanda ya tashi yana, wanda ya tashi yana. Ka'ab ya zo ya zauna, saboda Annabi sama bai masa magana, ba wanda yake masa magana, ba wanda yake masa magana. To shine da aka yafe masa, ya ce to shi kuwa zai ba da duk dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amsika alayka ba'd malika fa huwa khairul laka. Qultu fa inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Yace to shikenan, in zan riƙe raban da aka bani na gona ta ta Khaybar. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن حجين بن المثنى عن الليث. Babun da yake magana akan falalar ciyarwa wa iyali. Duk abin da kake ciyarwa iyalinka lada kake samu. Shi yasa duk wahalar da ake yi da faɗi tashin da ake ta fama na neman abincin nan, ka kyautata niyyanka, neman abin sadaka kake kai wani na sabilillah. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا شعبة قال حدثنا عدي بن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد عن أبي مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال صلى الله عليه وسلم ياتي الرجل إذا أنفق النفقة على أهله، idan mutum ya ciyar da iyalinsa, yahtasibuha, ya kyautata zuciyarsa da neman ladan Allah, kanat lahu sadaqa, wannan ya zama sadaka abin da yake ciyar da iyalin nasa, za a bashi ladan sadaka. Hadha a ce to ya za a abin da yake wajibi kuma ya koma sadaka? Kaga sadaka nafila ce, ciyarwa kuma wajibi ne. Da shine aka ce duk lada biyu za a bashi. Lada na farko shine yayi abin da Allah ya wajabta maka. Ya Allah ya wajabta maka abu kai, kana da lada ko baka da lada? Akwai lada. Allah ya ɗora maka nauyin ciyarwa sai ka ciyar, ka sauke wannan nauyin, Allah zai baka lada. To sai kuma a baka ladan kuma sadaka, saboda Ubangiji madaukakin sarki zai kuma mai da wannan abin da ka ciyar din kuma sadaka, sai kuma ka samu lada tili biyu, can tilin sauke nauyi da Allah ya ɗora maka, nan kuma tilin lada na sadaka. Allah yana son bayinsa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم وأخرجه مسلم عن عبيد الله بن معاذ عن أبيه كلاهما عن شعبة، دكا نسو شعبة سكرويتو وانا حديث. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن مزاحم بن زفر عن مجاهد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم ياتي arba'atu dananir, dinare huɗu da ka kashe su, kowanne a wani abu daban, to za a ji wanne ne ya fi daraja, wanne ne zai fi kawo maka lada. Dinarun a'taitahu miskinan, dinarin da ka ɗauka ka bawa wani miskini. Wa dinarun a'taitahu fi raqabatin, da dinarin da ka bayar da shi aka yanta, aka je aka sai bawa, ko aka cika sa aka sai bawa, ko ka bawa wani bawa ya je ya inci kansa.
Wa dinarun anfaqtahu fi sabilillah, da dinarin da ka bayar dan aje a jahaza yaƙi ko aje jihadi ko aje da'awa ko wani abu da ya kama da irin wannan fi sabilillah. Wa dinarun anfaqtahu ala ahli, da dinaran da kuma kaje ka sai kayan abinci ka kai gida. Afdaluha ad-dinaru alladhi anfaqtahu ala ahli, mafificin su shine dinaran da ka ciyar da iyalinka, dan duk waɗancan ladan me za a baka? Ladan sadaka ne ko? To kaga wannan kuma lada biyu ne, riɓi biyu ne za a baka. Amma wannan yana nufin, yana nuna maka cewa kuma duk waɗannan ɗin fa ana yin su. Kaka ce to tun daga wanda ya fi lada, bari in tsaya akan nan ko? A ce kawai duk dinaran kai na zaka saka shi. A'a, to duk waɗancan sun ma zaka saka a ciki, amma wannan zaka sami ƙarin lada a cikinsa. Na'am. Na'am. Eh, ya ce wannan tunda ana ta cewa iyali iyali, ai da iyaye da ƴan uwa da sau duk wannan suna cikin ahali. Eh, za ka shiga ciki har yanzu. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة وغيره عن وكيع عن سفيان. باب فضل الصدقة على الأولاد والأقارب. Babin da yake magana akan falalar sadaka wa ‘ya'ya da makusanta. Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyar da abinci a ranar da take mai wahala, lokacin da ake yunwa, lokacin da ake cikin tsanani. Yatiman za maqraba, ka ba ka ciyar da marayan da yake kana da kusanci da shi. Aw miskinan za mataraba, ko miskinin da har alaman yunwa ta fito a jikinsa. Ai za qarabatin yuqalu huwa dhu maqrabati aw dhu qarabati, haka Laraba sun ce dhu maqrabati, ina da kusanci, ina da alaka da shi. Wa qalla ma yuqalu fulanun qarabati, ba cika cewa fulanun qarabati ba. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أبو أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة، زينب إر أبو سلمة، عن أم سلمة دقبابة radiyallahu anha. Ummu Salama ita ce Hind bintu Abi Umayya. Wannan shine abin da yafi rinjaye. Wasu daga cikin malaman tarihi kamar masu mai Isti'ab fi ma'rifatil ashab, wanda wasu malaman sai su ce sunanta, ko da su ma din cewa suke wakila an ce Ramla, amma Imam Zahabi ya ce a duk wannan wahami ne. Ramla Ummu Habiba ita ce sunanta Ramla, amma Ummu Salama sunanta Hind, ba sunanta Ramla ba. Sunanta abin nan Hind. Ita ce wadda manzo Allah ta yi hijira tare da Abu Salama hijratai, da ta yi hijira ita da mijinta zuwa Habasha, ta kuma hijira zuwa Madina, ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tarar da mijinta bayan shi yayi hijira. An ce ita ce mafi nasaba, girman nasaba a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kakaf. Ita ce Quraishiyyal Makhzumiyya, Ummu Salama radiyallahu anha. Bayan Abu Salama ya rasu, ta gama takabanta, Abubakar Siddiq ya nemi aure ta, ta ce a. Umar bin Khattab ya nemi aure ta, ta ce a. Shi sa malaman tarihi, har shi ma Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lamun Nubala, ya ce wa kanat ajmal nisa annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce mafi kyau sallallahu alaihi wasallam. Ko suna cewa Safiya ce, amma mafi rinjayen magana Ummu Salama ce, ita ce ƙarshen rasuwa a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya aiko a lokacin da suke tare da Abu Salama, ta ce da Abu Salama ya mutu, matarsa in ba ta aure ba har ta mutu, in sun shiga aljanna za ta zama matarsa. Saboda haka ne maka alƙawari, in dai ka bar duniya ba zan yi aure ba har mu haɗu a aljanna.
To, abinda da yawa daga cikin mata suke faɗa kenan ko? Kuma har wasu a ce mijinsu ya rasu su ce ba za su yi aure ba. Kuma abin da ya fi shine su yi aure. Domin abin da ya fi kamata mace ta mai da hankali a kansa ba maganan waye za ta zauna da shi aljanna ba, a'a, ta shiga aljanna tukunna. Duk zancen miji sai me ya faru? Sai kin shiga aljanna tukunna, sannan za a zo zancen miji, wani miji ne, wani kaza, wani kaza. To shi kuma aure yana ɗaya daga cikin babban abin da zai sa ki shiga aljanna. Saboda ke idan kin mijinki ya rasu, kika sami mutumin kirki wanda ya dace, wanda zai taimaka miki ki shiga aljanna, ki aure shi. Idan aka je alkiyama kuka shiga aljanna, dama yadda inda rikicin yake, nace to wannan mazanta uku duk mutanen kirki ne, duk sun shiga aljanna, kuma kowanne namijin farko da na biyu da na uku duk sun ji daɗin zama da ita a duniya, kuma suna burin su zauna da ita a aljanna. To ya zai? To Allah ya falu ma ya sha. Allah yana aikin yin duk abin da ya so. In ya ga dama sai sa duk waɗanda zai ba wa guda, sauran guda biyun ya ba ɗaya, sauran guda biyun kuma ya cire wannan abin ya ɗora akan sauran matan su, su ma manta da wannan. In ya ga dama yana haka. Abin da Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama zai iya yi kuma shine Allah ya ga dama wannan matar da ka zauna da ita a duniya, ko maza uku ko bakwai da ta aura, duk suka zama mutanen kirki, duk suka je suka shiga aljanna. Ita ma ga ta Fatima ta shiga aljanna. In Allah ya ga dama, waye halicce ta ne? To sai ya halicci Fatima irin ta guda bakwai. Kowa a bashi irin ta, komai da komai. Ba dai Fatima kake so ba? Matsala ba ta kare ba? Matsala ta kare. Saboda haka ba dalili da zaki ce ba zaki aure wanda kin sami miji na gari. Eh. Eh? A to da ina kishi dama. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwana ala, ai babu wannan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce yana son zai aure ta. To sai ta ce to yanzu kaga Abubakar ta ce a'a, Umar a'a, amma yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ce a'a. Kuma shi lokacin da ta faɗi ma waccan maganan, Abu Salama ya ce mata a'a. Yayi mata ma addu'a ya ce ya Ubangiji ka arzuta Ummu Salama da mijin da ba zai bakanta mata ba, wanda zai kyautata mata. Lokacin da ta faɗi wannan maganan, addu'an da ya mata kenan. To sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce yana son sai ce to babu yanda za a yi kuma yanzu, amma akwai matsala guda uku. Matsalar farko ta ce tana da kishi. To kuma wannan duk kyakkyawan mace tana da kishi. Zai in ka je ka samu wata falleliyar mace ka auro, to sai ka hakura kai ta zama da ita. Ah, shine me kaji tana suna cewa me ya rasa? Banda jaraba irin ta namiji, me ya rasa jiji. Saboda in ka aure irin wannan matan, to za ka gani suna da kishi, saboda suna ganin ma in ka je ka auro wata kamar ma ka kaskantar da su ne. Saboda duk tunanin mace cewa in ka je ka ƙara auro mace kamar wani gazawa wacce ne. Ba su cika kallon sauran dalilai da suke sa a auro wasu matan ba, su kallon yawan matan, ba su kallon ita kanta a hutar da ita, ba su kallon cewa Allah ta'ala da ya ce ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. In ka je ka aure wannan ka zama dangin su, wannan ta aure wannan ta zama dangin su, ko ba an sami ta'aruf ba? Da dalilai da yawa da suke sa ba kawai baiwar Allah da an ce wani mijinki zai karo ba yana nufin kin gaza ba ne. Hasali ma lokacin da mijinki ya je karo wata mata, wallahi akwai wasu sifofi naki da bai san su ba, sai a lokacin zai gane su. Dan wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u.
Ba komai ake ganewa ba, wani lokacin ba za ka gane haske ba sai akwai haske nan, sai an ɗauke wuta, sai duhu ya zo. In ana cikin duhu kuma za ka gane amfanin haske ne idan hasken ya zo ko ya kore duhu. Saboda haka a sami ma wata ɗin ta zo, to wannan abin ne. To amma dai duk inda aka sami tana da wannan, kuma wannan sifa ce ta mata. Kuma Annabi sallallahu alaihi bai mata ma faɗa ko ya mata wa'azi ba. Saboda haka kishi mata kan ba wa'azi ma yake buƙata. Matarka tana da zazzafan kishi, dukufa da addu'a. Kai ta mata addu'a, kai ma ita ma tana so a bata. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Shine ita karanta wannan aya. In ba sai ka gaya mata dalili ba, ka ce wannan aya yana da kyau kina ta maimaita ta. In kuma ta ce ta mecece gice, to wannan saboda damuwa da abin nan na zuciya, in kina karanta ta zaki dinga samun saukin damuwa. Dole ne ka tausaya wa mata a kishi. Mace ta ce wallahi tana jin wani lokacin kamar ta kashe kanta. Saboda me? Saboda kishi. Wannan wani sabon abu ne a wajen mata su ji wannan. To idan mata suna jin cewa saboda kishi su ji kamar su kashe kansu, to yanzu sai kai awo. Yanzu duk wahalan nan da tsadar mai da tsadar abinci da tsadar kaza da kana jin kamar ka kashe kanka, to wahalan kishi ya fi wannan wahalan kenan. Ai baka jin, kana jin ka kashe kanka. To ita yanzu kai in ka ji wata mace ta ce wallahi saboda kishi tana ji wani, ai baka ji wata sabo kenan. Kaga da suke ji a zuciyarsu ba kadan ba ne. Duk abin da take, wani lokacin ka yi shiru, wani lokacin ka kau da kai, wani lokacin saboda kai ma kaya abin da yake ya so sa mata rai, kuma kai ta daɗaɗa mata, ka siyo wannan, ka siyo wannan, ka kawo mata wannan. Kuma kai ka haƙuri da duk abin da za a faɗa, dan duk in ka kawo waɗannan ɗin za a ce ai duk ba dan Allah ba, da duk ba a yi ba wannan, sai yanzu da ka ɗauko wata magana sannan duka. To duk dai aje a hakan ne, amma dai ka yi da yi duk waɗannan abubuwan. To ita ma Ummu Salama ta faɗa Annabi sallallahu alaihi gaskiyar magana. Kaga Annabi sallallahu alaihi yana da mata lokacin da ya ce zai aure ta. Ya ce to ni gashi ina da kishi. Matsala ta ɗaya. Matsala ta biyu, ta ce tana da yara. Bata son ta je ta ɗauki yaran nan ko ta je ta yanzu abu biyu, akwai shagala da kula da yara, akwai shagala kuma da kula da miji. Waye zai ɗauki ɗaya, waye zai ɗauki, wanne za a ɗauka, wanne za a aji? Na uku kuma ta ce ‘'yan uwanta waliyanta ba sa gani wanda za su aurar da ita. Za ka je a gaya manzo Allah sallallahu alaihi aka ce gashi ta ce to ai bayan da za a yi, manzo Allah sallallahu ya ce na sun ta magana ta kare, amma ga matsaloli guda uku. Ga na farko, to Annabi sallallahu alaihi bai ce ai kishi kaza, ai bai kamata kina kishi ba, ai a'a, yace amma giratuha, wannan kishin da take da shi za a yi mata addu'a Allah ya sassauta masa shi. Annabi sallallahu alaihi ya mata addu'a Allah ya sassauta mata kishinta. Shi ma kansa kishin ba cewa kai Allah ya cire mata ba, dan halitta ne. Mace ko da zai zama tana da saukin kishi, amma ka sani cewa duk saukin kishinta wani lokacin abin zuwa zuwa ne. Bahaushe ya ce mai kishi kumallon mata, wani lokacin in ya tuka sai an amayar da shi, wallahi dole sai an amayar da shi. Kumallo a daɗe a ɗau lokaci kana zaune lafiya, amma wata ran sai wani abu ya juya a ciki sai a amayar da shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zai mata addu'a abin ya sassauta, kuma ya mata addu'a, addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma karbabbiya ce, kishin ta ya sassauto. Yace ƴaƴa kuma Allah zai kula da su. Dama abin nan Allah shi ke kula da kowa. Yace zancen kuma wato waliyinta ba ga ƴaƴanta ba, ƴaƴanta uku ne dama. Da Salama ɗin da ake mata laƙabi da ake mata alkunya Ummu Salama, da kuma Umar da Zainab. Su uku ne ƴaƴan Abu Salama. Saboda kai ya ce ai ɗaya daga cikin su zai iya zame mata wali a aura. Kuma abin da ake kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure Nana Ummu Salama. To su 'ya'yan sai zama suna wajen 'yan uwarsu Zainab. To shine ma abin da hadisin ya zo da maganin cewa ita Ummu Salama, Zainab ɗin ta tambaya, ta yi tambaya, ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wannan kula da su da take yi. An Ummi Salama annaha qalat ya Rasulullah inna bani Abi Salama fi jil, ko ita Ummu Salama ɗin, ita Zainab ita ta kawo ta rawaito wannan abin hadisi, wannan wacce wata masala ce daban. Ita Ummi Salama ne take magana da kanta, tace anna qalat ya Rasulullah inna bani Abi Salama fi Hijr, ga 'ya'yan Abu Salama ga su a wuri na suke, ni nake kula da su. Walaysa lahum shay'un illa ma anfaqtu alayhim, ba su da komai kuma Abu Salama ɗin bai ma ban musu wani abu da za a ce da shi za a kula da su ba. Walastu bi tarikatihim kaza wala kaza, ba a ban musu abu kaza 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 ba, ko kuma abu kaza da kaza ne kawai abin da suke nasu, kuma ba wani abu da zan iya in ɗauka in yi musu in ba abin da ni daga wajena na ɗauka na ba su nawa ba, ba wani abu na cikin gadon su ba. Afali ajrun in anfaqtu alaihim, ce ina da lada idan na ciyar da su? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anfiqi alaihim, ki ciyar da su mana, fa inna laki ajra ma anfaqti alaihim, duk abin da kika kula da su, kika yi musu riga, kika yi musu takalmi, kika ba su, to Allah ta'ala zai baki ladan wannan abin da kika bayar. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Uthman bin Abi Shayba an Abda an Hisham bin Urwa, wa akhrajahu Muslim an Abd bin Humayd wa ghayrihi an Abd ar-Razzaq. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.